Kamar yadda aka sani dai, shugaban Amurka Donald Trump ya kaɗa hantar da yawan mutane a ƙasar nan bayan da ya barazanar ɗaukar matakin soji sakamakon 'yan birin da aka yi masa da ke nuna cewar wai ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi a ƙasar nan, musamman ma dai arewacin ƙasar. Zancen da masu hankali ke cewar ƙarya ma ta fi wani labari inganci. To amma gaskiyar Bahaushe da yake cewar wai munafikin katabar Makka, domin shi Donald Trump da hukumomin Amurka sun yi tawassali ne da wasu bayanai da suke samu daga wasu 'yan Najeriya masu tsananin ƙin jinin ƙabilar Hausawa da Fulani har ma da Musulmi, waɗanda ke satar hanya suna rubuta wasiƙa da ke ƙunshe da tarin waɗannan ƙarairayi su ringa an yawa Amurka. Kuma da yake Trump a yanzu shine shugaban Amurka, zamanin lissafi da duba binciken lamari ya wuce. Don haka ya hau kan wannan ƙarya ya zauna daram har yana barazanar yiwuwar kai hari a wannan yanki. To amma babban abin da a yanzu ya zama tashin hankali da mamaki shine sabon shugaban hukumar zaɓe ta Najeriya INEC, Farfesa Joash Amupitan, yana daga cikin waɗanda suka rubuta wa ƙasar Amurkan wasiƙa da ke tabbatar da cewar akwai wannan magana ta yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi a arewacin Najeriya. Cikin wata wasiƙa mai cike da dubin ƙarya da nuna munafurci da ƙin jinin ƙabilun Hausawa da Musulmi da Fulani, Amupitan ya yi wa wasiƙar tasa laƙani da cewa "Genocide in Nigeria", wato kisan ƙare dangi a Najeriya. Amupitan ya yi kira ga ƙasashen duniya da su shigo cikin wannan batu domin a faɗarsa wai ana son aiwatar da jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo ne ta wani salo na musulantar da Najeriya. Amupitan ya bayyana a cikin wannan wasiƙa da ya rubuta a shekarar 2020 cewar ana kashe ƙabilu a arewacin Najeriya, musamman ma dai arewa ta tsakiya. Haka kuma ya zargi gwamnatin Najeriya da kasa taɓuka wani abin a zo a gani kan wannan kisan ƙarya da ya ce ana yi. Amupitan ya ba da shawara cewar ya kamata ƙasashen duniya su shigo don yi wa tufkar hanci. To kaga kenan ko a nan aka tsaya za a iya cewar wannan yanayi da ake ciki na barazanar Trump wasiƙar Amupitan ce ta gayyato shi. Kuma idan har haka ne, ya kamata majalisar dokokin ƙasar nan ta kira shi Amupitan ya zo gaban te kare wannan wasiƙa da ya rubuta a bainar jama'a, ya faɗi lokacin da ake wa Kiristocin kisan ƙare dangi. Daga nan kuma shugaba Tinubu ya tsige shi daga kan wannan mukami, domin mutumin da duk ya siffanta da siffa ta zulwa jahaini bai cancanci shugabancin hukumar da ake kallanta ta zama a matsayin tsaka-tsaki ba, kamar yadda masana irin su barista Abba Hikima Fagge, lauyan kishin al'umma, ke bayyanawa.
Shi Professor Amupitan, magana da ake yi shine mutum ne wanda a shekara ta 2020 ya rubuta legal brief wadda a ciki ya kira shi da genocide in Nigeria, kuma a ciki ya kira Nigeria cewa site of Christian genocide, ma'ana ƙasa ce wadda a ciki ake wa Kiristoci kisan gilla. Duka masana sun tabbatar da cewa wannan abu ba gaskiya ba ne. Saboda haka duk mutumin da zai iya rufe idonsa ya zo ya faɗi maganganu irin wannan, kuma har ya kira akan cewa wai a gurfanar da shugabannin Najeriya a gaban ICC, kuma irin wannan ya ci karo da abin da kiransa wato unquestionable integrity.
Shi ma nasa ɓangaren barista Audu Bulama Bukarti ya bayyana shakku kan adalcin Amupitan, yana mai cewar ya zama wajibi a cire shi domin a yadda ya nuna duk sanda zaɓe ya zama tsakanin Musulmi da Kirista ba zai iya yi wa Musulmi, Fulani ko kuma Hausa adalci ba.
Ya fito ƙarara da ƙiyayyarsa da kuma tsanarsa ga Hausawa da Fulani. Yana da wuya a ce wannan mutumin zai iya yi wa Musulmai ko kuma 'yan Arewa adalci idan suka tsaya da waɗanda ba su ba a gurin zaɓe. Ita hukumar zaɓe kuma lalle ne ta zama mai cin gashin kai wadda ba ta da ɓangare a kowane yanayi, saboda haka ba zai iya adalci ba. Ƙiyayyarsa ta fito ƙarara, rashin adalcin shi ya fito ƙarara. Ina ga babu mafita face gwamnatin shugaba Tinubu ta tsige shi wannan sabon shugaban hukumar zaɓe.
Yanzu haka dai kiraye-kiraye sun yi nisa kan lalle a cire wannan mutum, za kuma mu jira mu ga irin martanin 'yan majalisunmu kan wannan lamari.